نعم، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Masjidul Qur'an don tafsirin Qur'an bisa ga horewa da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da miƙa ƙoƙon bara tare da ƙasƙantar da kanmu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da roƙonsa ya sa abubuwan da muke karantawa a ƙur'ani da sunna su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah shi ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Ya sa mu a cikin bayan da ake gafarta musu ake karɓan addu'o'insu a wannan wata mai albarka. A yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 10 a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1436. Jiya mun tsaya a cikin sura ta 5 daidai cikin aya ta 12. Mun fassara kashi biyu cikin ukun ayar, ba mu kammala sauran ba, lokaci ya yi halinsa. Yau da ikon Allah za mu kammala abin da ya saura na ragowar aya ta 12 a cikin Suratul Ma'ida. A gabanin nan akwai ɗan abin da nake son jan hankalin 'yan uwa akai wanda yake da muhimmanci. Muna da cikin kwanaki da Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe mu da wasu mutane da sunar suna iddi'a'in musulmai ne, suna yawan taba daraja na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rannan a karatu na yi maganan ɗaya daga cikinsu, abin da ya faru a Kano kwanakin baya ko 'yan takaitattun watannin baya kaɗan, wanda wani clip ya yi ta yawo akan wani mutum da ya wasu maganganu akan manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, maganganun da ke tada hankalin duk mai imani, yake kada hankalin duk mai imani. Saboda ga musulmi na kware, in dai musulmi ne, to duk duniya babu wani dan adam a wurinsa da ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tunda hadisi a fili ya gaya mana: la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Imanin ɗayanku ba zai cika ba har sai ina soyuwa gare shi, ji manzon Allah, fiye da ɗansa da babansa da kuma dukkan mutanen duniya gaba ɗaya. Imaninka ba zai cika ba sai kana son manzon Allah fiye da mamarka da babanka da ɗanka da iyalinka ko da mai gidanki ko da kawunka ko babbanka ko abokinka ko ma wane ne a duniya. Sai ka wayi gari a zuciyarka babu ɗan adam da yake da daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma duk da haka wasu mutane suna fakiya da su musulmai ne, kaga mutum ya fito wai yana aibata fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam don biyan bukatan kare wani dan adam makhluki wanda ba annabi ba manzo ba. Wanda yake bayyana maka ga duk wanda ya wannan ba wai musuluncin ba ne a zuciyarsa.
Wani abu ne a zuciyar sai fake da addinin musulunci don ya cimma burinsa. Wannan shine ka'idar magana. Amma in dai musulunci ne a zuciya, babu dama ka riƙa filin akwai ɗan adam da ke gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har naka ne magana cewa duk wanda ke da wannan fahimta, mawaki ma Shata ya fi shi. Ai mun ji waken da ya tai na kare manzon Allah: na tsaya ga Annabi Muhammadu, lafirar mu har a nan duniya, mu dai tsaya ga Annabi Muhammadu. Wanda ya tsaya ga Annabi Muhammadu ba shi taɓewa a nan duniya, ba shi taɓewa har a lahira, mu dai tsaya ga Annabi Muhammadu. Ya ce mu mun tsaya ga Annabi Muhammadu. Wanda Allah shi ba dukiya, ga Makka can ya gano manzo, ga Madina nan ya gano manzo, ya ce mu dai tsaya ga Annabi Muhammadu, mu mun tsaya ga Annabi Muhammadu. Ya ce roƙon da nake a wurin Allah tun a nan duniya har a lahira, Allah shi samu ga Annabi Muhammadu. To wannan mawaƙi ne ke yaban fiyayyen halitta da irin waɗannan kalamu na cewa ya dace mu tsaya ga Annabi. Ta yaya za a yi wanda zai iya hawa mimbarin addini ya hau mimbarin kuma ya zagi annabin? In dai wanda yake waƙa ya amince babu wanda ya kai annabin, ta yaya za a yi wani ya fake da cewa zai hau mimbari da sunan addini kuma ya taɓa mutuncin annabin? Wannan babu kokonto shine Allah ya tona asirinsa ne, ba addinin yake nufi ba, ko ba musuluncin yake yi ba. Sai dai kawai wala ta'rifannahum fi lahanil qawl. Allah yana tilastawa su da kansu su kama kansu. Amma babu yadda za a yi mutumin da yake wai musuluncin zai kuma ya riƙa filin wai har zai iya taɓa mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na biyu, abin da ke tada hankali, wata yarinya da ta fito a ƙasar Nijar, ina zaton wajen wani gari ne abin ya faru, wajen Agadas ne a cikin ƙasar Nijar ko abin da ya kama da haka. Yarinya ce karama, shekaranta 15, sunanta Aisha kamar da ta faɗa. Wai tana da awar ita ya ce, ɗiya ce ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shekaranta 15. Wannan magana inda magana ce da ta wuce a banza kawai, kowa san cewa watakila tabuwar hankali ne ya kama ta, sai a bari. Amma cincirindo ake zuwa gidansu, wai ana zuwa neman addu'a, a'a zuwa ɗibar ruwan da ta yaki da shi ta rage za a sha, shi ma magani ne. Mutane suna shiga rediyon BBC da makamantansu, wai ana hira da su akan fa sun zo su yanzu dai Allah ya taimake sun samu ganin da an ba su magani. Daman kaddar iyalan manzo Allah daman aiko su ba da magani ne, daman shi magani zo bayarwa kawai. Kawai ciwon da ya dame ka ne kawai na asma ko hypertension ko TB zai baka magani, shine saƙon da abin da zai baka tsoro. Mutane da dama sun rudu, tafiya ake ana cincirin do cewa yau fa an yi sa'a ga wata baiwar Allah ta bayyana, ita yar manzon Allah ne. Wanda yake bayyana maka har yanzu akwai jahilci a cikin society mu. Shi annabi kan 'ya'yansa nawa ne? 'Ya'yansa guda bakwai. Mata nawa? Mata guda nawa? Mata guda huɗu. Akwai Nana Fatima, akwai Ummu Kulthum, akwai Ruqayya, akwai wa? Akwai Zainab. Maza guda nawa? Guda uku. Akwai wa? Ibrahim, akwai Alkasim, akwai Abdullahi da ake masa laƙabi da At-Tahir. Ga sunan guda bakwai. Guda nawa ne ya rasu ya bari? Guda ɗaya, na Fatima. Tana raye ko ta koma? So yanzu dan Allah, akan matsalar haka wanda zai ruɗe mu? Matsala mai sauƙi har akwai wanda zai ce shi dan annabi ne ya ruɗe mu? Ai da ba waɗanda suka yi da a wasu sharifai ne. Ai da mutum ma ba ce yake shi dan annabi, ce yake shi jika ne. In ka ce jika ne, musun da sauƙi, amma dai ka sani baba sama ya ce ya Safiya salini ma shi'iti la ughni anki min Allahi shay'a. Roki abin da yake so a duniya, a lahira ba zan kare ki da komai ba. To a yaya za a yi wannan matsala a cikin musulmai har a yanzu za ta kawo rudani a riƙa cincirin do wani gida? Ba mu zaton wannan wata magana ne taɓa darajarsa. Wai ta gan shi a mafarki. To mafarki kaddara ta yi mafarkin, kar ka kare ta da ta yi mafarki sai zama gaskiya. Mafarkai nawa kai wanda ba gaskiya ba? Ka yi mafarki ga ka a CBN ka kwana, kana cika buhu da kuɗi, ka cika buhu 17, saura 13 ka farka. A CBN ɗin kake? Yanzu a cikin wannan society har za a yi rikici akan mafarki? Har za a yi rikici akan mafarki? Yanzu akwai wanda ya buga mun waya gabanin siyasa, wai wallahi ya mafarkin shi ya ci gwamnan jihar garin su a wata jiha ne daga cikin jihohin arewa, har ana ta taron naɗi, ana taya shi murna da kaza kaza, ana hawan daba ya farka. Kuma shi wallahi fa ya farki na dace. Na ce to a nan dai ka saurara tukunna, kar ka yi garaje. Saboda ya rudu, wai har ya gamsu, wai har yana tunanin wani ya ci gwamna za a yi walima, wai za mu zo walima. Na ce haba ba Allah, haka kawai daga mafarki?
Kawai kayi mafarki shikenan ba saboda ba mu da aikin yi tun a yanzu sai a fara shirin walima? A'a, wai saboda ai tanadi da wuri. Nace duk wannan matsalar mai sauƙi ne, ka bari ka cin tukunna, bayan an gama sai ka bugo ka ga mini ko. To har yau bai bugo ba. Waɗannan masail dai masu sauƙi, amma har a yanzu mutane sun gagara ganewa cewa matsala ce mai sauƙi. Ta yaya aka yi manzon Allah shekara nawa da rasuwa? Ya fi shekara 1300 da komawa ga Allah, shekara 1300. Ta yaya aka yi yasa mai shekara 15 ta zo? Ta ina ta fito? A lahira aka haife ta ta zo ta? Ka taba jin daga lahira wani ya je ya dawo? Ka taba jin wani annabi ma ya je ya dawo? Ai wata matsala ce mai sauƙi. Idan ta yi sai a samu iyayen ta ce ko kama ta a kai ta wajen mai warkar da mahaukata, sai a mata jinya. Wannan kawai shine mafita. A je a yi treating din rashin lafiyan ta. In kuna da taimako mai ba naira 10, 20, a tattara a je a mata maganin cuta don tabuwa ne. Amma a haka wai sai aka waye gari wai wanda ya samu matsalan tabuwa wai shi yake magana cikin al'umma, kuma ana zuwa wajensa neman magani. Shin Qur'ani ta zo take fasara ko sunna? Wai magani take bayarwa? Shi da ya zo duka hidimarsa magani yake bayarwa ko yana karantar da mu Qur'ani da sunna? Waɗannan irin ababe, don Allah abin da nake roƙon ƴan uwa, irin waɗannan soki burutsu mu daina yadda suna mai da mu baya. A yanzu ya dace wani ya zo ya ce mana wai ta ce ita yar annabi ne shekaran da 15, wai ta gan shi a mafarki da mala'ika Jibril wai sun zo. Shigen ta me siffarsa a mafarkin? Tambaye ta menene siffarsa, ga takardun Ashama'il al-Muhammadiyya, ta yake gan shi. Sayyidina Abubakar, duba darajarsa, as-Siddiqul Akbar, ya yi mafarki, ga hadisi a Bukhari, annabi ya ce nan da kai ka dace, nan da kai ka kuskure. In dai Sayyidina Abubakar zai mafarki a wani ɓangaren ya dace, wani wuri ya kuskure, ta za a yi ta mu gaskata ta kawai kai tsaye? Yanzu abu ne da hankali zai kama mutum ya zo ce shi dan annabi ne mu yadda? Bai abu ne da ya dace ba, amma ya dace a ce an wuce. Amma mutane sun ɗauki abun da girma, wai gari gari ake tashi, ƙasa ƙasa ana zuwa wurinta. Shi yasa haka shedan yake mana sharri, duk abu na kware ba a bashi muhimmanci, amma in dai wani abu ne na shedan don sai kaga ya zama ya samu karbuwa. Don Allah mu riƙa wayar da kan yan uwa, wannan matsala bai kai ya zo ya mai da mu baya muna tunani a kai ba. Wannan yarinya, abin da muke nasiha ga gwamnatin ƙasar Nijar da makamantansu, a taimaka a kai ta asibiti, ba ta da lafiya. Ba zai yi mai hankali ya yi wannan ba. Idan akwai hali, duk inda musulmai suke a taimaka da sadaka, kuɗin magani, a kai ta a yi treating cutar. Idan ta warke ta shiga cikin hankalin da sai ta zo a koya mata sunna. Amma ba zai a yanzu ta samu matsala kuma a koma wajenta ba. Ta ya za a yi wanda ke da matsalar rashin lafiya ya ba marasa lafiya magani? Ba ya ce wai in kura na maganin zawo ta yi kanta mana. So da haka nasihar mu ga hukumar ƙasar Nijar, a taimaka a kai ta asibiti, a duba lafiyar ta, a samu psychiatric doctor ya auna ta ya ga alama. Wannan yana da kyau. Akwai wanda ya wannan labarin babu daɗi, amma akwai wanda ya irin wannan, shi ma da aka matsa muka ce a kai shi asibiti, da aka kai shi asibiti ya samu sauƙi, shi da kansa ya samu sauƙi. Yana zaune sai ce wai shi annabi ne, in abu sai ce in ya ga bera sai ce wai ga sayyidina Abubakar can. Amma da ya warke afara sai ce a ba haka ba ne fa, ni ban faɗa ba fa. To idan ta samu lafiya za ta ce muku ba ta faɗa ba saboda ba a hankalin da take ciki ba. Muna roƙon Allah ya warkar da ita cutar da ya dame ta, tabuwan hankali da ya kama ta, Allah ya bata lafiya, Allah ya bata lafiya, kuma Allah ya fahimtar da ita Qur'ani da Sunna. Na'am, aran ma sai a maimaita aya ta 12 ko insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا. وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار. فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل.
Walaƙad haƙiƙa akhadha Allahu, Allah ya riƙi misaqa bani Isra'ila, misaqa bani Isra'ila, Allah ya riƙi babban alƙawari na banu Isra'il na kalmar shahada, wanda suka yi imani da Allah ɗaya ne a matsayin alƙawari. Wa ba'athna, muka tayar, minkum 12 naqiba, a cikin su muka tada mutane ko shaidu 12 ko patrons 12 ko muka tada amintattu 12 ko guarantors 12, duk wanda ka fassara ya ɗauka. Bi ma'ana wasu mutane wakilai jagorori guda 12. Wa qala Allah, Allah ya ce musu, inni ma'akum, ina tare da ku. La in aqamtumus salata, idan kun tsaye da sallah na farko, wa ataitumuz zakata, kuka ba da zakka na biyu, na uku, wa amantum bi rusuli, kuka yi imani da manzannina na huɗu, wa azzartumuhum, kuka taimake su, kuka karfafe su, wa aqrabtumullaha qardan hasana, kuka ba wa Allah rance mai kyau, shine ku taimaki addininsa da dukiya, zai taimake ku taimakon da ikhlasi. An kira shi rance saboda in ka bayar zaka je lahira ka samu. Ba ya ce wai ka ba da kalilan rabbana ya ba da kafiran, to kai kuma ka ba da kafiran a baka aksar, shi yafi dacewa ko? La ukaffiranna ankum sayyi'atikum, zan kankare muku kurakuranku, wa la udkhilannakum, ko zan shigar da ku, jannatin, cikin aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, da korama ke gudana ƙarƙashin su. Faman kafara ba'da zalika minkum, duk wanda yayi ridda ya kafirce bayan wannan daga cikin ku, faqad haqiqa dalla, ya bata, sawa as-sabil, hanya wacce take madaidaiciya. Mafhum? Tayyib, ina muka tsaya ji a cikin ayar? Wala udkhilannakum jannatin, za mu shigar da ku cikin aljanna. Ina magana akan cewa ita aljanna takan zo a jam'in kace jannatun ya zama jam'ul muannath salim ne, in kace jannatun kuma mufrad ne, kamar yadda ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum, wasari'u ila magfiratin wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat. Kalmar jannatun na lambu da jannatun na aljanna ɗaya ne a wajen spelling ana rubutawa. Kaga wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin, ai bi ma'ana wasari'u ila jannatin kenan. In kuma na lambu ne ya ce ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin. To kaga lambu shi me malamai suka ce alakar shine aljanna ma cikin ta akwai lambu, sai dai ba irin lambun duniya ba ne. Wa utubihi mutashabihan ko ana zuwa da ababe da kasan sunansu a duniya, amma a can kwata-kwata ba su da alaka da juna, sunan ne kawai suke sharing. Amma aljanna ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin. A cikin aljanna, ni'imar aljanna duk iya jin daɗin kunne bai taɓa jin labarin ba. Kuma baya ga wannan, babu idon da ya taɓa ga ni'imar aljanna. Duk daɗin da ka gani a duniya baka taɓa ga kashi 1 cikin 100 daɗin aljanna ba. Kuma duk iya sawwara daɗi na ɗan adam, ya iya tsara daɗi a haɗa dukkan architects ɗin duniya ko da urban and regional planners ko da estate managers ko da quantity surveyors ko da designers da komai da komai, a haɗa wuri ɗaya, ba za su iya kawo 0.0001% ɗin daɗin aljanna a tsara ginin su da muhallin zama ba. Babu wanda zai iya. Shine wai zuciyar ɗan adam duk yadda aka taru a faɗi daɗi, wato ka sawwara daɗin kawai ka tuna ko ma ba mai yiwuwa ba ne, to ba za ka yi tuna daɗin aljanna ba, ya wuce nan. Saboda ai kana sawwara abin da ka sani ne ko? To ita waccar aljanna wani gida ne da babu wanda ya je a cikin mu balle iya sawwarawa, kuma ya wuce tunanin ɗan adam. Yanzu misali da Allah, duk jin daɗin ka a duniya, an ce ka faɗi abu mai daɗi abinci, me za ka faɗa? Me na farko? Shikenan ka ci nama. To bayan nama sai me? Shi zuma, sai menene? Ɗayan itace, sai me? Sai ruwa, sai kuma me? Madara. To yanzu ko a nan masallacin wanda zai ɗauka nauyin ka ce har Ramadan ya kare duk abin da kake so za a baka gaci, to sai kuma menene a ciki? Wannan ko a duniya wani zai ɗauki nauyin ka ya baka duk abin da kake so, kuma sai ka ci naman ya ishe ka, me a ciki? Duk iya cin naman ka dai, duk bala'in ka ka ci naman 17,000 kullum. To kuma sai menene a ciki? Sai kuma menene a ciki? Ga naman to 19,000 gaba ɗaya, 17,000 sau 30 nawa ne a Ramadan gaba ɗaya, in ma an yi azumi 30 nan? Ai kaga ba wani abu ne mai yawa ba ko?
To shi yasa ita ni'imar aljanna duk iya hakaito daɗin ɗan adam ba zai iya hakaito ta ba da zuciyarsa, kuma in duk mun tare ba za mu iya ba. To shi yasa kawai in an ce lambu sunansa jannatun, aljanna jannatun, saboda ita aljanna cikinta akwai lambu. Wannan shi yasa kawai karina da malamai suke fada. Amma kada ka ɗauka wai lambun da kake gani a sabuwar Gwallaga ne ko kuma a ɗinkin wai irin wannan ne. A'a, ba iri ɗaya ba ne. Ko ka jana maganan 'ya'yan itatuwa aljanna, ka je bakin kasuwar Wunti ka sayi fruit ko? A'a, ba haka ba ne, ba ko kaɗan ba su kama hanya ɗaya ba. Sunan ne ake gaya maka, don in sunan baka san shi ba, ba za ka gane ba. In aka ce sunan 'ya'yan itacen aljanna kaza ne, sai aka kira sunan da baka sani ba, ta kai ka sanya da daɗi? Babu yadda kai ka sani. In an ce aljanna akwai hurul ini, saboda an san ka san mata a duniya ne, shi yasa aka kira maka hurul ini, amma ba wai matsayin su ɗaya ko daraja ɗaya ba. Mafhum? Tayyib. Don haka a nan wurin sai Allah ya ce jannatun, sai ya kira shi a jam'i. Malamai suka ce jam'in na iya ɗaukan ababe da dama. Akwai jam'i na sunan aljanna kamar jannatul firdausi, innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Akwai jannatul ma'awa ko akwai jannatul khuldi, akwai jannatul na'im. Malamai suka ce wannan zai zama shine jannatun din, sunayen su daban-daban. Wasu malamai suka ce a bayan wannan akwai nau'in aljanna, za ka yi samun aljanna biyu amma kategorin su ɗaya ne. Shi yasa Allah a Qur'ani yake cewa a cikin aljanna cewa, jiya na fara kawo ayin, bismillah, waliman khafa maqama rabbih.
ولمن خاف مقام ربه جنتان.
Kage ya ce ga wanda ya ji tsoron tsayawa gaba Allah gobe kiyama iya da aljanna guda biyu. A bayan nan kuma sai ya ce wa min dunihi ma jannatan, ko ma bayan waɗancan biyu akwai wasu guda biyu. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ke cewa ne suka fi daraja, na farkon da aka ce su ne ko wannan? Yace na farkon sun fi na biyun daraja, saboda cikin aljannan ma daraja daraja ne. A can an ce ga biyu, bayan nan akwai guda biyu, an samu guda nawa? Guda huɗu. Daraja kuma hadisin Bukhari, fiyayyen halitta ke cewa inna fil janna mi'a daraja, a cikin aljanna akwai daraja ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Amma fiyayyen halitta yake cewa mafi darajar aljanna ita ce firdausi. Idza sa'altumullaha fas'aluhu al-firdaus. Idan za ku roki Allah, ya ce ku roki firdausi. Kada ka je roƙo ka ce kai ko last class aka baka, ajin ƙarshe, ka je kuma ka subuce ka faɗo tudun la'arafi, abu ya lalace maka. Shi yasa idan za ka roƙa, ka roƙa da babban mai masaki, saboda ba ɗan adam kake roƙo ba, Allah subhanahu wataala kake roƙo. Amma kuma bayan roƙon sai mu haɗa da aiki, kayi aikin, kayi wanda ka kuskure ka nemi gafara, ya Allah ka ba mu aljannan firdausi, to sai ka roƙa. Shi yasa aka ce jannatin, sai zo a matsayin jam'i. Mafhum? Tajri, da ke gudana, min tahtihal anharu, ƙarƙashin ta akwai anhar, korama. Saboda idan ni'ima ya kai ni'ima, to ganin idon ruwa ya nuna cewa wuri akwai ni'ima. Idan ka zo ka ga waje a bushe kamar sahara, babu alamar danshi, babu ruwa, to ka san wurin na babu daɗi, ko tsuntsu ba zai rayu a wurin ba, ko sha zumami baya son wurin. Amma idan ka zo ko gida ne ka ga akwai alamar hanyar ruwa, akwai dan alamar shuke-shuke da dan ni'ima ni'ima, sai ga akwai dan daɗi. Ko dan adam iya son wannan. Shi daɗin aljanna, malamai suka ce an sa korama a ciki ne ba wai kawai don shi daɗin aljanna a test ɗin baki yake ba. Shi ni'imar aljanna kowane part ɗin jikinka yana jin ni'ima. Shine suka ce ido yana jin daɗi saboda a cikin aljanna ababen koraye ne, kuma akwai fulawoyi, akwai 'ya'yan itatuwa. Kaga ido yana jin daɗin kallo kenan ko? Na biyu, kunne yana jin daɗi saboda me? Babu lahu a cikin aljanna, ba ka taɓa jin yashashiyar magana ba, ko ƙaniyarka ba mai cewa ci kanka. Duk wani abun da ba ka so ba za ka taɓa jin sa a cikin aljanna ba. Babu wani wanda yake gaba da kai, ba wanda zaka wulga ya harare ka. Shi yasa ya ce wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan. Duk wani hikidu da hassada da ke cikin zukatan mutane da ake da shi, buhu buhu, tirela tirela, za a washe shi ne. Idan mutum ya kai shiga aljanna, sai a kai shi, ba wanda ke kin wani. Zuciya na jin daɗi a aljanna. Malamai suka ce shi ran kansa a cikin aljanna yana jin ni'ima. Babu wani abun da a jikinka baya jin gashin kan ya shiga aljanna sai ya san kai wannan wurin na daban ne. Sai ya san me? Sai ya san an ci gaba, ba kuma irin ci gaban mahaukaci ba ko wayan kai shi gidan yari da ya sati ɗaya ce kai gara gida da nan wurin fa wallahi shi. To amma na hauka ta za a ce wai gara gida da gidan yari, daman daidai wai ya ji jiki ne, ce shi fi na ga gida fi nan wurin da aka shi ba, gara fa a gida ya fi. To ka'ida ko gashin jikinka ya san ya shiga aljanna. Shi yasa ka ce akwai anhar, koramai. In an ce naharun shine mufradi guda ɗaya, anharun ala wazani af'alun ko Su ne ƙoramai. A cikin Suratul Qital Allah ya gaya mana ƙoramai ɗin guda huɗu ne a cikin aljanna a ramma.
مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Mathalul jannati allati wu'ida almuttaquna, misalin aljannar da aka yi alkawari ga masu takawa, fiha anharun min ma'in ghairi asin, a cikinta akwai ruwa da yake gaba ɗaya ba mai canjawa ba a ɗanɗanansa kenan, bi ma'ana ɗan ruwa wanda yake mai daɗi. Ruwan duniya da ka sani ba irin ruwan lahira ba ne. A duniya an ce ruwa mai daɗi, kai wanne ka sani? Wai faro gaga ko a duniya an barka a baya, ko a Najeriya an barka a baya. Akwai ƙasashen da ke da ruwa mai daɗi da wasu manyan da mulki ya musu daɗi a duniya suna tura har ƙasan aje a kawo musu ruwan. Yanzu akwai wanda ke Najeriya ruwansa daga Pakistan ake kawo masa, daga wata rijiya ne a Pakistan ake zuwa a kawo ruwan da za a sha. To kaga kai an barka, saboda kai yanzu an ce ruwa mai daɗi an baka faro an gama da kai. To wannan kuma ruwan faro kai ko a Ramadan ni zan iya baka har ka gama azumin ka. To shi yasa in ana maganan aljanna mu daina sawwarawa da duniya. Tsanani a duniya ka ce akwai suwan wata, akwai faro wata, akwai nesin wata, akwai fariya wata, akwai kaza kaza wata, duk waɗannan ka wannan ko a nan za mu iya baka, ko basirul kwana za ta baka wannan ruwan ka sha insha Allah ta'ala. Wa anharun ko me fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, kuma akwai korama na nono wanda ɗanɗanon bai canja ba. Ka san nono idan bai tsami ba akwai daɗi, to ba irin nonon duniya ba, na aljanna ake magana, na daban ne. Wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin, akwai kuma korama da ke gudana a cikin aljanna na giya mai daɗin sha wanda ba ta bugarwa. Allah ya ji kan kala rawi, ya ce in ya shiga aljanna bakin koraman zai je zauna ta giya, ya ce su yan giyan aljanna ne. To kaga laifinsa? Allah ne ya ce wa anharun min khamrin lazzatin lishari, sai ya ce can zai je sha giya ya more. Ya yi laifi? Ni fa aure na daidai yayi, tunda bai sha na duniya ba, kuma ya ce ba zai sha a nan ba tunda haramun ne, amma idan ya je can zai huce haushinsa. To yayi ya zo kai sai ka zama kuma in ya je zama dan giyan aljanna, kai sai ka zama dan nonon aljanna, ka je kai da shan nono, ba shikenan ba? Wa anharun min asalin musaffa, akwai korama kuma na me? Na zuma tacacciya, ba wanda aka yi ta da shuga irin yanzu yadda ake ciwa-ciwa ba. A asalin zumar aljanna, zuma ƴaƴan zuman aljanna ne suka zubar da ruwan zuman aljanna. Kaga sa daban ne. Walahum fiha min kulli thamarat, duka yayan itatuwa da kuke so akwai a cikin aljanna. Ko me kake buƙata a ciki akwai apple, amma ba irin na duniya ba. Akwai mangwaro, akwai lemo, akwai ayaba, akwai pineapple, ko duka akwai a ciki. Duk inda ka jana kiran waɗannan 'yan itatuwa to wurin akwai ni'ima. Idan kuma ana so na maka jejin ba daɗi, sai a ce maka akwai goruba a cikin su, akwai kuma me, akwai magariya. To in ka ji nan ka san dangerous ne wurin. Waɗannan su wurare ne wurin bala'i. Ka ji an ce aduwa, goruba, magariya, to wannan wajen su daban ne, su ba danshi ba ne. In ka kai kanka kai ka san me ta faru. So da haka waɗannan su ne ƙoramai da ke gudana a cikin aljanna. Ya Allah ka ba mu, ya Allah ka ba mu aljanna, ya Allah ka ba mu aljanna, ya Allah ka tara mu aljanna da iyayenmu da malamanmu. Allah ka tara mu aljanna da iyayenmu da malamanmu. Allah ka tara mu aljanna da iyayenmu da malamanmu. Idan za mu kauce wa hanyar aljanna a duniya, Allah kada ka ba mu iko. Allah ka tsaye da mu akan hanya madaidaiciya. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. Allah ka mana baiwa da wannan gida na daraja da ni'ima. Faman kafara ba'da zalika minkum, wanda ya kafirce bayan wannan, minkum daga cikin ku, faqad dalla sawa as-sabil, hakika ya kauce wa hanya madaidaiciya.
Me yake nufi hanya madaidaiciya? Shine ya shiga hanyar bata. Wannan yana da wahala a Qur'ani, ana samu kaga Qur'ani ya ce wane ya kafurta a ɓangaren aiki, kamar a ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu thalatha. Wannan shine takfirul mutlaq, wato kafirci sakakke, ana nufin wanda ya ce Allah uku ne ya kafirta. Amma Qur'ani a mafiya yawan lokaci bayyin takfirul muayyan, wato ka ayyana mutum da sunansa ka ce wani arne ne, kafiri ne, musamman ma mutumin da yakan tashi yayi sallah, musamman mutumin da zai alwala yayi sallah. Kana iya cewa aiki kaza kafirci ne, aiki kaza shirka ne, amma mu riƙa avoid haka kawai saɓani da wannan uwanka a gaban sai ka ce to wannan kai ka zama kafiri. Har ya zama ɗoki muke na kafirta mutane. Wani mutum ya yi munazara da Dawudu Zahiri rahimahullah. Suna cikin munazara na ilimi, sai Dawudu Zahiri wata kalma, sai mutum ya ce alhamdulillah faqad kafarta ya Dawud, mun gode wa Allah ka zama kafiri Dawud. Dawudu Zahiri ya ce subhanallah. Ya ce ta yaya za a yi musulmi ya riƙa murna har yana alhamdulillah dan uwansa ya kafirta? Shin daman so ake a kafirta ko a musulunta? Ya ce maimakon ka ce subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, faqad kafarta wal iyazu billah, amma kana alhamdulillah faqad kafarta, mun gode wa Allah ka zama arne, to menene ribar ka? Muna cikin al'ummar da jama'a suna da sha'awan a ce wane ya kafirta. Wannan ba daidai ba ne. Malamai suka ce takfirul muayyan, ka ayyana mutum ka kafirta shi, matsala ce fa mai girma, matsala ce mai girma. Takfirul muayyan, ayyana mutum ka kafirta shi, matsala ce wacce take mai girma. Mu riƙa yi a hankali da ita. Mafhum? Shi yasa malam mai ha'iya ke cewa wala takfuran ahlas salati wa in asau fa kulluhum ya'si wa dhul arshi yasfahu. Kada ka kafirta ma'abota sallah ko da sun yi kuskure. Yace mutane suna kuskure amma Allah kuma yana yafiya. Me iya yi ba ka san yayi kuskuren, amma daga ba Allah ya yafe masa. Kuma idan za a yafe ba sai an gaya maka ba. Babu wani wanda dan za a yafe sai an zo masallacin mu ko anguwar mu ko an zo ƙungiyar mu ko kuma jihar mu an faɗa. Wannan tsakaninsa da Allahnsa ne. Shi yasa mu ce kaza kuskure ne, kaza shirka ne, kaza kafirci ne, amma bai nufin duk wanda ya aikata kafircin ya zama kuma kafiri, saboda akwai mawani'ut takfir, ababen da ke hana mutum ya yi kafirci a kafirta shi. Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ya magana ke cewa wala yatimmu al-hukmu hatta tajtami kullu shuruti wal mawani tartafi. Shi yasa malamai suka ce to in kana da'awa ka koyi luga ta Qur'ani. Kaga maimakon Allah ya ce faqad kafaru, sai ce kawai faqad dalla sawa as-sabil, sun bata hanya madaidaiciya. Kaga batan hanya madaidaiciya ai zai iya ɗaukan kafirci. Duk mutumin da aka ce bai kan hanya, to abu ne mai sauƙi a ce ya kafirta. Amma saboda luga ta Qur'ani da ake koya mana, sai aka aiki da wannan. Duba maganar da Allah ya ce farkon suratul Mumtahina: ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bil mawadda wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi yukhrijuna rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtigha'a mardati tusiruna ilayhim wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum wa man yaf'al minkum faqad dalla sawa'a as-sabil. Kaga shine lugan Qur'ani. Ko kuma yi aiki da luga da nake ta ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Shikenan, ba ce faqad kafaru ba, kawai wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Wanda ya jibince ku a cikin su, shi ma yana cikin su. Duba sunna, man tashabbaha bi qaumin, ba ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa kafirun ba, kawai sai ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. To kisa idan muna da'awa a matsayin mu na almajirai, muna karantarwa, kana karantar da mutane, kana da'awa, kai lafazin da za a fahimce ka. Kada ya zama sha'awar mu shine raba kaulasin. In kai garaje sai ka raba duk mutanen duniya, kuma sai ɗaya saura aljihunka ba mai buƙata, tunda ita ba a double. Kuma man qala li akhihi ya kafir faqadi, man qala li akhihi ya kafir faqad ba'a biya ahaduhuma. Ita ba a double, kowa da yake rikewa. So sai ka ba wa kowa, kuma sai ka saura da guda ɗaya, zaka yi da ita. Kuma baka raba jin an yadda ita ba, ita ba a jefar da ita balle ka yar. To ba a buƙatar hakan ya faru, Allah ya kare. Kula ga wannan, mu riƙa aiki da luga na Qur'ani. Idan abu yayi girma sai mu ce wanda ya kaza ya bata hanya madaidaiciya, wanda ya kaza, wanda ya jibinci mutane kaza iya tare da su. To wannan ita ce luga ta Qur'ani. Yana da wahala kaga an kira wani mutum an kafirta, musamman takfirul muayyan, ka kalli mutum ka ce kai kafiri ne. Sai ka ga mutane suna wannan, musamman shabab, musamman yanzu social media ta zama bala'i. Maganar addini kowa yana yi, Facebook ne, Twitter ne, WhatsApp ne, a yi ta watsa maganganu ba a duba asalinsu.
Mutane su zauna su yi ta musu akan ababen da ba su san su ba, ba su da yaƙini, ko a rumo ba su ji ba, mutum zai kirkira ya watsa kuma ya ta jita jita akan magana, kuma musulmai ne suke bi. Har matsala ta yi girma, magana da ɗaya malamai ke faɗa waje sai ga matasa na hukunci akan kibarul mashayikh a duniya, sai a ce fulanun kafir, fulanun munharif, fulanun mubtadi, fulanun minal munafiqina. Yace fa ka anna ahadana akhadha an Hudhaifa ibn al-Yaman. Yace kai ka ce Hudhaifa ne sahibu sirrin Rasulullah ya zo ya ga marwana munafiki ne. Yace bal ka annahu talaqa min Jibril, kai ka ce mala'ika ne ya zo ga mutum. Yace to, ya ce wannan idan ka yawaita kafirta mutane da aibata mutane, yana nufin kai kana nufin kai mai tsarki ne. Wani mala'ika ya zo gaya ma tsarki ko annabi ya gaya maka? Dukkaninmu nan fa abin da muke lalume muke a cikin haske, babu wanda ke da tabbas. Na sha gaya muku, inda a yanzu zan samu tabbacin Isa Ali Ibrahim dan aljanna ne, wallahi a yau ba zan karasa ayan nan ba. Zan bar ku da aran ma ku yi shawari, shi ya san me zai yi, zai tsaya a wurin ne wani wannan ko ya shafa, amma zan shiga gidan huta gaba kuma ban san me zai faru, amma yau kan ba zan yi ba. Don rashin tabbacin yasa na hutu nake wannan hidimar. Mu wuni da azumi, mu karanta Qur'ani, mu yi kaza da kaza, duka dai lalume muke, Allah ya sa mu dace. Ba mu san kana za mu dace ba kuma muke wannan. Amma inda yanzu an ce yaqinan an gafarta mu, tsakani da Allah ko kafaratul majlis ba zan yi ba. Ka ana faɗa zan tashi shiga gida, shikenan ya kare. Gaba kuma kuna da roƙo kwa iya zuwa ku roƙin akwai ba, amma ba dai yau ba kam. To kula ga wannan, ai nema muke yi ko aljanna ne, babu wanda ke da tabbas. So kada mu riƙa tsarkake kanmu muna ga wasu su sun lalace. Wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu. Mu riƙa bi a hankali, ya zama manufar mu mu ja mutane mu shiri mu tsira, ba manufar mu mu ce wane shi ba na kware ba ne. Manufar mu shine za a iya gane in ba na kwaren ba ne mu tsira gaba ɗaya. Allah shi samu wanye lafiya. Na'am.
فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين.
Fabima, saboda naqdihim, warware mithaqahum, alkawarin da suka yi, la'annahum, Allah ya ce muka la'ance su. Su suwa kenan? Banu Isra'ila, don a kansu ake magana ayar baya. Waja'alna qulubahum qasiya, muka sanya zukatansu suka zama ƙeƙasassu, suka bushe. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, suna harrafa magana, jujjuya ta, canja ta a wurinta. Wada su hazzan mimma dhukiru bi, suka manta da rabo da aka tunatar da su da shi, daga cin abin da aka tunatar da shi. Wala tazalu tattali'u, ba za ka gushe ba kana riska, ala kha'inatin minhum, na ainihin ha'inci daga gare su, illa qalilan minhum, sai yan kaɗan ne Allah ya kare daga cikin Yahudu wan Nasara. Fa'afu anhum, wannan yan kaɗan ɗin ka musu afuwa, wasfa, ka ɗauke kai daga gare su. Inna Allah, lalle Allah, yuhibbul muhsinin, yana son mutane masu isani, ni da ku Allah ya samu a cikin su. Malamai suka ce fabima, asalin maganan akwai abin da ake kaddarawa. Asalin shine naqadu mithaqahum, fabima naqdihim mithaqahum la'annahum, ko kuma naqadu fabima naqdihim mithaqahum la'annahum. Sai ka ce naqadu, sai suka warware alkawarin baya da ya ce walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila. To in ka ce naqadu sun warware, to fa bima naqdihim, saboda wannan warwarewan nasu. A nan wurin asali fa'un na sababiyya ne, don fa'un sababiyya ba dole ne sai a cikin fi'ili mudari take zuwa daga karanta iftida'iyya ba. Duk inda ta zo ta tana isharan dalilin aukuwan wani abu. Malamai suka ta zo fa'un ne na sababiyya. To wannan fa'ɗin yana bayyana sababin da yasa aka la'ance su, shine fabima, saboda naqdihim, warwarewansu, mithaqahum, wannan alkawarin, ai naqadu mithaqahum, na cewa za su bauta wa Allah shi kadai, sai suka fara shirka. Yace la'annahum, muka la'ance su. Mafhum? Sai muka la'ance su dalilin warware mithaq nasu. Allah subhanahu wata'ala ya la'ance su. Man la'anahu Allah wa ghadiba alaihi wa ja'ala minhumul Qiradata wal khanazira wa abada tagut ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'is sabil. Kaga duka wannan lafazi ne na Qur'ani kawai, wa adallu an sawa'is sabil. Wannan shine luga ta Qur'ani wajen nuna wanda ya bata. Mafhum? To da haka Allah ya ce sai muka la'ance su. Ma'anan la'anta al-ibad anir rahama, sai muka nisantar da su daga rahama kenan. Bi ma'ana rahama da suke tsammani ba sa kusa da ta yanzu. Waje Allah muka sanya qulubahum, zukatansu, qasiya, suka zama ƙeƙasassu. Duk inda ka ji an ce zuciya ta ƙeƙashe, to bala'i ne. Ƙeƙashewa yana daga cikin ciwon zuciya. Shi yasa Allah yake bayani thumma qasar qulubuhum min ba'di zalik fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Wannan shine al'amari yayi muni. Shi yasa ya ce alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al haqqi wa la yakunu kal ladina utul kitaba min qablu fatala alaihim al amadu faqasar qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Kaga faqasar, kekashewan zuciya, iya daga cikin cutar zuciya kekashewa, ko kuma hamiya, bangaranci. Ba ruwanka da addini, a wani dan garin mu ne, in an zo garin mu a ita rikici, dan angon mu ne ko ba dan angon ba, a jiha ya dame mu, dan ɓangaren mu ne a jiha ko ba wannan ba. Musulmi na kware baya bangaranci, addini shine number one. Duk abin da ake, wane ne zai taimaki musulunci da musulmai, wa zai riƙe amana, wa zai kiyaye alkawari, wa ya dace, sai a ɗauko wani dan anguwa taku ya zo ya ta gasa muku aya a hannu. So da haka muhimmin abu shine cancanta. Shi yasa Allah ya ce id ja'ala alladhina kafaru fi qulubihimul hamiyata hamiyatal jahiliyya. Wannan siffa ce ta kafirai, Allah ya kare mu daga kafirci. Kin gaskiya na daga cikin ciwon zuciya, qulubuhum munkiratun wa hum mustakbiruna. Duka wannan na daga cikin amradul qalb, shine zuciya ta kekashe. To a kishiyarta kuma zuciya na idan imani ya shiga, me kishiyan kekashewa? Shine taushi da laushi da sanyi sanyi. Wannan ma zuciya na yi ko? Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله.
Jazakumullahu khairan. Muhalli shahid, thumma talinu juluduhum wa qulubuhum. Kaga talinu shine daga layyin, to layyin shine kishiyar kasat. So zuciyar masu imani tana me? Tana yin taushi. Idan zuciyar mutum yana jin ta bushe, kekashewan zuciya, me ya dace mutum yayi? Wajibi mu riƙa auna zukatanmu, shin sun kekashe ko sun yi taushi? Don hadisi ingantacce da Sheikhun al-Muhaddith al-Albani rahimahullah ya inganta Sahihul Jami, manzo Allah na cewa innal qalba la yakhlufu fi jawfi ahadikum kama yakhluqu thawba, innal imana la yakhluqu fi jawfi ahadikum kama yakhluqu thawba, kama yakhluqu thawbu, fas'alullaha ay yujaddida al-imana fi qulubikum. Yace innal imana, lalle imani, la yakhlufu fi jawfi ahadikum, yana tsufa a ƙirjin ɗayanku, kama yakhluqu thawbu, kama yadda tufa ke tsufa. Sai ya ce fas'alullaha ay yujaddida al-imana fi qulubikum, ku riƙa roƙon Allah ya sabunta muku imaninku. Yadda zaka saka riga sabuwa ranar sallah, kowa ya ganka ya ce ba sha Allah, kai kai kyau fa. Wannan rigar idan ta ji jiki bayan shekara 7, sai ka ga an mata faci, babu yadda take, yadin ya fita a hayyacinsa. Duk yadin da kaga ya tsufa, akwai wanda yake sabo ko? To annabi ya ce haka imani ke zama, yadda riga ke tsuhuwa ka gaji ka yadda ita, to haka imani ke zama. Ya ce ku roki Allah ya sabunta muku imanin ku. Da wannan ya zama imani yana tsufa, imani na ƙeƙashewa a zuciya, yayi tauri, taurin ma da ya fi dutse tauri. Wajibi ne idan mun ji alamar wannan tare da mu, mu yi ƙoƙari mu ga yaya za a yi zuciyar mu ta yi taushi. Waɗanne ababe ke kawo taushin zuciya? Na farko daga ciki akwai addu'a. Sai yasa manzo Allah ya ce fas'alullaha ay yujaddida al-imana fi qulubikum, ku roki Allah ya sabunta imanin yayi taushi a zuciyarku. Ka yawaita addu'a Allah ya tausasa maka zuciya. A cikin addu'o'in ka yawaita aiki da Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Ka yawaita cewa Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Ka yawaita yin addu'a da Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala ta'atika aw ala dinika. Waɗannan addu'o'i ne masu asali da ke taimakawa wajen taushin zuciya ya tafi, sai ka ji ta yi taushi, tausayi da imani da jinƙai ya shiga zuciyarka.
Na biyu daga cikinsu abin da ke kawo taushin zuciya in ta bushe, malamai suka ce yawan karanta Qur'ani da yawan jin karatun Qur'ani. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Yawan ambaton Allah yana tausasa zuciya. Ka yawaita karanta Qur'ani, ka yawaita jin kira'ar Qur'ani mai tasiri a zuciyarka. Ga qurra da yawa a motarka akwai sauti na Qur'ani, a falonka akwai. A yawaita playing Qur'ani a gidan, za ka ga imaninka yana seti da ikon Allah. Wannan yana taimaka matuka da gaske. Na uku, wani mutum ya gaya manzon Allah, ya ce zuciyata ta kekashe annabi, yaya za a yi ne ta yi taushi, ta yaya za a taimaka mun ta ɗan yi sauƙi? Annabi ya ce ka taimaki maraya. A cikin hadisin Sahihul Jami ya ce in ba da hali ya ce ka riƙa shafa kan maraya. Wato ka samu maraya ka riƙa shafa kansa, yana sa zuciyarka ta yi taushi. Maraya da ka gani babban mutum ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu ne muke cikin society da ba a damu da su ba, sai ka ga akwai ministry na wasa amma ba ministirin marayu. Amma a wurin Allah marayu manyan mutane ne. Shi yasa mutanen da sun san darajar maraya tare da ba su da karatu. Yanzu akwai tarin karatun, amma wani ya samu hali zai sai da maraya ma ya karɓi kuɗin, ba ma a taimake shi ba, shi ma za a sai da shi ya zama kuɗi. Bilhaƙiƙa wannan fitina ce. Ina yaro shekaru da suka gabata, wajen zan iya cewa a cikin 70s, muna primary school then. Ina tuna kakata ta taɓa tahowa gidanmu, anguwar da take nesa ne zuwa gidanmu, tafiyan ya kai kilomita 3 da yan kai, ta zo a dare. Me ya faru? Ta ce anguwar ne wani ya daki maraya yake da kuka, ba za ta iya kwana anguwar ba. Wai saboda kukan maraya ba za ta iya daurewa ta kwana anguwar da aka daki maraya ba, sai ta tashi ta bar anguwar, kada Allah ya fushi da mutanen anguwar, maraya yana kuka. Duk abin da take ta ji kukan maraya to an daina shi kenan. Ko a anguwa ne marana za ta ɗauki mayafi ta rufe kanta, shiga gidan ta ɗauko shi, wai maraya na kuka, Allah zai fushi da mutane. Akan raka ta anguwa da yara, an za ta je anguwa ko barkatu ko gaida mara lafiya ko kuma an yi rasuwa, idan akwai hanya za ta bi sai ta nemi canji lokacin irin kwabbai haka da sauransu, sai ta riƙe. Duk inda ta zo ta ga marayu sai an ba su kuɗi. Kai maraya ne, eh, sai a baka. Idan ba ta da kuɗi, layin da take bi ta samu marayu ba ta bin, za ta ce ba za ta bi layin ba, ba ta da kuɗi, kada ta ga maraya ba ta taimake shi ba. Amma a lokacin wasu su ba su da haddan izu 2 a Qur'ani, daga an mai ta sa'aluna zuwa nasu ba su da shi. Amma ga aikin yanzu wani ya haddace Qur'an har kira'a duka ya iya, amma in maraya ya masa sai ya duke shi a banza, ina ruwansa? Allah ya gyara mu, Allah ya gyara mu. Ba karatun ba, aikin. Wallahi waɗannan abubuwan fa su ne musuluncin. Ku riƙa ga waɗanda annabi ya ga darajar su, kuna gani wai taba kan maraya yana sa zuciya ta yi taushi, maraya. Amma yanzu ga sunan duk ana samun parts ɗin yara ana sayarwa, sai ka samu wasu ma marayu ne, wani ya je ya yanke, ya cire idon, ya cire al'auran, ya cire harshe, ya je zai sayar a sihiri. La ilaha illallah. Allah ka samu wani lafiya. Don haka zukatansu sun bushe. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, suna juya kalma, kalimatun ƙwaya ɗaya, kalimat jam'i, alkalim malamai suka ce wannan kaman ismul jins ne kawai, shine yuharrifuna alkalim, suna canja maganganu an mawadi'ihi daga gurbin suwa kenan, su Banu Isra'ila. Canja maganganun da suka, Abdullahi ibn Abbas ya ce na farko sun jirkita a Taura, farkonta da ƙarshen da sun ruda. Na biyu sun ɓoye sunan manzon Allah a takaddunsu da kuma siffarsa da Allah subhanahu wataala ya bayyana. Na uku kuma ayatul rajim, ayat da ta ce a jefe wanda ya yi laifin kisa ko kuma wani wanda yake magidanci ya aure a jefe shi, sun goge wannan ayat, ba sa santa. Dukkan abin da yake capital punishment ne na kisan kai sun goge. To shine yuharrifuna al-kalima an mawadhihi. Da wannan ke bayyana mana waɗannan kutubu samawiya an lalata su. Wana su hazzan mimma dhukiru bi, wana su sun manta da kalmar nisyani kala biyu ne, akwai nisyanun ilmi, akwai nisyanun amali. Akwai mantuwa na aiki, akwai mantuwa na ilimi. Shi mantuwa na ilimi shine ka karanta abu na ilimi sai ka manta shi, shine ko kuma ka karanta wani abu a aikata sai ka manta baka aikata ko kai ba daidai ba, shine muke addu'a rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Wannan nisyanun ne ilmi, na wani abu na ilimi da kai kuskure. Amma akwai nisyanun amali, shi yafi muni, shine aikin gaba ɗaya ma ka daina ka manta da shi. Asalinsa ba wai mantuwa ne da ke zuwa maka ba, sai dai an yi isti'ara ne, wato an riƙe kalmar mantuwa ana nufin ka bar aikin da ganganci. Shi yasa Allah ke cewa nasullaha fa nasiyahum, ko kuma da yake cewa wala takunu kalladina nasullaha fa ansahum anfusahum. Wannan shine nisyanun amali, Aikin gaba ɗaya a ki aikata shi, ko a yi mantuwan ganganci ko ba a manta ba, a yi kaman an manta. Kalman hazzan shine sun manta da rabon da aka ba su. Kalmar hazzu iya zuwa a matsayin rabo na alheri ko na sharri. Kaga fana su hazzan mimma zukiru bihi, a nan nan alheri ne ko sharri? Fana su hazzan mimma zukiru bihi, ko kuma wala tansa nasibaka min ad-dunya, ko wani abun da ya kamar, ko kuma wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Kage hazzu ne. So akwai hazzu na alheri, akwai hazzu na me? Akwai hazzu na sharri. To sai suka manta da rabon mimma zukiru bihi, abin da aka musu wa'azi da shi. Kalman zukiru ɗin nan fi'il madi ne mabni lil majhul. Ina na'ibul fa'il din? Wannan wawun din shi yake matsayin kamar na'ibul fa'il, abin da aka musu wa'azi da shi. Wala tazalu, ba za ka gushe ba, tattali'u, kana riska. Malamai suka ce wa ke riska? Shin annabi ake gaya ko mai karatu? Tafsiri mafi inganci, Ibn Abbas ce kai da kake karanta Qur'ani kai ne ba za ka gushen ba, dan a baya ba inda aka kira sunan annabin take balle ka ce damirin yaudu ilaihi ne. Sai dai kawai ana magana ne da kai mai karatu, saboda Qur'ani yana magana da kai. Wala tazalu, ba za ka gushe ba, tattali, kana tsinkaya, ala kha'inatin, ay ala khiyanatin, in ji Mujahid bin Jabr. Ba za ka gushe ba kana riskan yaudara, khiyana, ha'inci, minhum, daga wajen mafiya yawansu. Su wa kenan? Su waɗannan Yahudawa. Ai annabi ya ga makircin su, ga Banu Quraiza an yi alkawari sun warware, har wanda ya ce wa sahabbai la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraiza. Ga Ka'ab bin Ashraf yana Madina, ya je hada kai da mutanen Makka dan a zo a kashe manzon Allah. Shine wala tazalu tattali ala kha'inatin minhum. Har yanzu ai kana gani, duba abin da ake wa Falastinawa, duba abin da ake, abin da ba za mu manta ba kenan a ƙasar mu, aka ɗauki ƙuri'ar da aka hana Palestine yancin kansu, wai da sunan ƙuri'ar Najeriya. La ilaha illallah. Wallahi muna barranta, muna barranta daga wannan aiki, Allah ya kare mu. Ba a wakilce mu ba. An ɗauki ƙuri'ar Najeriya an hana Palestina yancin su, kuma bayan an yi alkawarin za a ba su. So ba za ka gushe ba kana ga ha'inci daga gare su, illa qalilan minhum, sai yan kaɗan ne daga gare su ba sa ha'incin. Yan kaɗan ɗin, Ibnu Abbas ya ce su ne irin su Abdullahi ibn Salam. Mafhum? Su ne wanda asali Yahudu ne suka musulunta, fa ahsanu islamahum, suka kyautata musuluncin su, ba mai zargi a kayi. Su ne waɗanda Allah yake ba su ajrahum marratayn ma. Sun yi imani da annabinsu, sun zo sun yi imani da annabin ƙarshen zamani sallallahu alaihi wasallam. Fa'afu anhum, ka musu afuwa. Suwa kenan? Malamai suka ce idan aya da zama illa ala kha'inatin minhum, in masu ha'inci na ga ce fa'afu anhum, ko suka ce aya ce mansukhiya, saboda ba a ce fa'afu anhum ba, an soke ta bi ayati sayf a cikin suratul Tauba: qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadi wa hum saghiruna. Suka ce in an ce masu ha'incin ne fa'afu anhum, fa hiya aya mansukha, amma magana mafi inganci ba gare su ba ne. Illa qalilan minhum, damirin yana koma qalilan din ne. So da haka fa'afu anhum ai fa'afu an qalilin, irin su Abdullahi ibn Salam. Wasfa, ɗauke kai daga abin da suka yi na kuskure, saboda kullu bani adam khata wa khairul khata'ina at-tawwabun. Hadithi ne hasan bi turkihi wa shawahidihi. Inna Allaha, lalle Allah, yuhibbul muhsinina, yana son mutane masu yin ihsani, waɗanda suke ihsani. Ihsani kala biyu ne: akwai ihsani ilal khaliq, akwai ihsani ilal makhluq. Akwai kyautatawa zuwa ga wanda ya halitta, shine Allah. Hadisin Muslim ya ce shine an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa. Idan ba za ka iya wannan ba, to ka bauta masa ka samu nutsuwan tabbas iya ganin ka. Darajar farko na ihsani, kana bautan kamar kana ganin sa, amma kuma kar ka je ka ba wa Allah sifa da bai halatta ba. Kawai ka kaddara, amma in ba za ka iya ba, to ka san shi yana ganin ka. Na biyu kuma ihsani zuwa ga makhluki, halittu, shine wanda ya maka alheri ka masa alheri. Wa idza huyitum bi tahiyatin fayu bi asana minha aw rudduha. Wanda ya maka sharri, musulmi, saka masa da me? Alheri. Wala tastawi alhasana wala sayyi'a, idfa billati hi ahsanu fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Da haka Allah yana son masu ihsani. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya sa mu a cikin mutane masu ihsani, ni da ku gaba ɗaya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. Malami tambaya ta farko yana cewa, shin me hukuncin aikin da mutum ya yi don ya faranta wa iyayensa rai? Shin za a ce ya yi riya?
Idan a zuciyarsa na farko ya yi aikin ne don Allah, Na biyu kuma yana so ya ga iyayensa sun ji daɗi. Wannan ba riya ba ne ko kaɗan. Ka faranta wa iyayenka rai, idkhalis surur, farin ciki a kansu, wannan ba riya ba ne. Ai duk mutum na ƙwarai yana so ya faranta wa nasa. Babin farantawa daban, ai ihsani ne. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Ka bauta Allah, iyayenka ka kyautata. Alamar wanda ka kyautata ya ji daɗi za ka gani a fiskar sa. To sai kaga sun ji daɗin me kai suka ce Allah ya maka albarka. Wannan insha Allah ta'ala ba shirka ba ne, ba riya ba ne. Muna fatan ya zama tabbaci ne ma na insha Allah ta'ala ka kama hanyar shiga cikin masu ikhlasi. Allah ya tabbatar da kai, ya kara maka ikhlasi. Ɗabi'a ce ta ɗan adam, yana so ya ga ya kyautata an ji daɗi. Wannan abu ne mai kyau. Duk wanda kake ƙauna kana so ka ga ya ji daɗi. Ko da ba su ji daɗin ba za ka yi, amma in suka ji daɗin to kana jin daɗi. Shine abin da kake fahimta, shine outcome, sakamakon aikin, an cimma burin da ake so a cimma. Duk ɗan adam haka ne aiko. Wallahu ta'ala alam.
Sai wannan mace ce ta aiko take neman mafita a wajen malam, take cewa tun tana karama take ɗauke-ɗauke har ta kai ga ta yi aure bata daina ba, kuma ba a taɓa kama ta ba. A don haka a kullum tana jin tsoron yaya za ta yi da haƙƙin mutanen da ke kanta da kuma gamuwanta ga Allah. Shine take tambayan malam wani hanya zai bata ta samu mafita.
Hanya na farko shine ki gyara tsakaninki da Allah. Kina cikin fitina, musamman ma rashin kama ki ya shiga cikin sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Ya shiga cikin gofa lamma nasu ma dhukiru bihi fatahana alaihim abawaba kulli shay'in hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisuna. Bala'i ya kai bala'i, mutum yana sabon Allah kuma abubuwa na tafiya daidai gare shi. Wannan abun naki abun tsoro ne. Ki gaggawan tuba, kada ki ce sai gobe ko sai an jima. Wannan malam mai Akhdari ya ce min alamati shiqa, iya daga cikin alaman tabewa. Ki tuba yanzu yanzu, ki yi nadama. Annadamu taubatun. Ki yi nadama. Baya ga haka, wanda kika ɗauki haƙƙin su, ki yi ƙoƙari ki ga wanda kike da hali kin mayar musu. Ki ɗauka ki mayar musu, ki san hanyar da zaki bayar. In ba za ki ce kin sata ba, wancan akwai kaza ɗinki a wurin na, gaskiya ya aka yi, ni dai ba zan iya wani dogon bayani ba, amma dai na san na rubuta waɗanda suke bi na wani abu, kuma na ga sunanki a ciki da kaza a ciki, akan kina bi na ₦500, to ga 500 ɗinki. A ni fa ban baki ba, a ni dai na ga sunanki, kuma tunda na gani to na san kina da haƙƙi a kaina. Ina da list, ga list ɗin, kin ga sunanki a ciki, farki dogon bayani, ga list kina da shi a hannu. In ta ce ta yafe miki fa ni'ima, in ta ce ba ta yafe ba to banka na zai ce to karɓi kayanki. Saboda da nauyi ki je ki ce na miki sata, yana da wahalan gaskiya. Wanda kuma take da asusu suke jefa wata cikin asusunta ko ki sa mata aljihunta bata sani ba ko duka dai duk wanda ya sa hannu a cikin aljihunsa ya ji kuɗi ya san nasa ne. Dan ba zai aran ma ya tsinci kuɗi na aljihunsa ba, inda ya taba ya ji 500 sai ce ikon Allah kenan, na manta da ita. Ba zai ce ko dai ta malam mai tafsiri ne muna karatu ya manta ya ajiya a wurin ba, ai ba za a yi wannan ba ko. Wai wani ya je sata, wani ya sa hannu aljihu ya kama hannu sai ce kai barawo, me za ka ɗauka mai? Ya ce canji nake nema, baka ga 1000 canji ne ɗauka. Ya ce to ba za ka tambaye ni ba? Ya ce kan na bata maka lokaci, ba na son raba attention ɗinka, ga 1000 canji nake son ɗauka, na ga kamar akwai kuɗi don canjin. Wai canji ne aljihun mutum ko ba gaya mar ba, an riƙe shi ne ya ce to ga 1000 ka ganta, zan duba canji ne, ka gaya mu. Ya ce to kuma ba na son raba hankalinka, kana cikin wasu abubuwa na daban. To yamma zai ce canji kika je ɗauka ko kika ɗauki sanin kika manta. A kime da haƙƙi. La yasrik sarik hina yasrik wa huwa mu'min. Mumini baya sata, mumini ba zai sata ba. Duk haƙƙin da ba naki ba ne in baki bayar ba a duniya, wallahi alazim a lahira za a tambaye ki. Allah ya baki ikon gyarawa. Wallahu ta'ala alam.
Sai wanda yake cewa malam shine ruwan sama ta hana shi zuwa sallar Ya hana shi zuwa sallar juma'a.
Wai ta hana shi, ya hana shi. Wannan Hausa na ku.
To sai ya sallar azhar, amma kuma yana kokwanton hakan da ya yi daidai ko bai daidai ba, shine yake tambayar malam.
Idan akwai ruwan sama musamman ma zai iya cutar da kai, ya halatta ka zauna a gida. Shi sa lokacin manzon Allah yana cewa sallu fi rihalikum, hadisi akwai a Bukhari, ana ma ce mutane to ku yi sallah a gidanku. Wani idan ruwa ya dake shi zai sa marmura ya cutar da shi. Idan ba zai cutar da kai ba, ba damuwa, za ka iya zuwa sallah in ka san masallacin za a yi sallah. In an zo sai a hada sallah. Manzon Allah ya ga ruwan sama musamman ma na farko farko yana kwabe rigar sai da ka ne. Kamata alaka da lafiyar mutum. Wani ruwan ya masa dan karan duka sai ya je ya kamu da mura. To zai cutar da kai kuma ba imani ba ne ka shiga ciki. Ai mun ce akwai abin da halal ne, zai cutar da kai kuma bai halatta ba gare ka. Wa uhilla lakum at-tayyibat kenan ko da abin da ya kama da wannan. So idan zai cutar kai sallah a gida ya halatta, wannan ya tabbata a sunna. Wallahu ta'ala alam.
Sai na ƙarshe saboda lokaci yake cewa ya ci namijin goro ne da asuba, har wayewan gari yana jin ɗacin namijin goron, yaya matsayin azuminsa?
Matukar ya wanke bakinsa ko yana jin dan hamaminsa da ɗaci ne, wannan ba zai bata azumi ba. Ai wannan kaman odo ne, dan namijin goron ai ba har garin yawa yana bakin ba ne ko.
Wani abun da ya kama bakinka, sai ka yi asuwaki ka goge shi, ko ka yi brush ka tabbatar ya fita, ka zubar da shi. Amma wannan odour da kake ji din ko wani hamaminsa ba zai cutar da azumin ka ba insha Allah ta'ala. Saboda in ka ji abu da kake sheka ciki, ba hanji yake tafiya ba, wannan yana tafiya cikin kamar lungs naka ne, yana tafiya cikin huhu ne. Kuma duk abin da ya je huhu ba abinci ba ne, abin da ke tafiya ga intestine shine abinci. So wannan baya bata azumi insha Allah. Wallahu ta'ala alam.
Sai masu neman addu'o'i daban-daban.
To, duka bukatunmu na alkhairi Allah ya amsa mana, sharri Allah ya kare mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq.